Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Mu taho mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
Me yake damun ki ne?
Wallahi Hajiya tsabar
Ki shigo min gida ba sallama.
Ya haƙuri Hajiya, ya haƙuri. Ya haƙuri. Murna ce da ɗoki ya hana ni zama. Kika ganni nan a gurguje a gurguje. Ina wannan kuɗin da kika bani? Kayayyaki na je na ƙaro. Ki gani ba? Ki ga ba? Ki ga ba? Na yi kwalliya na ce babu wanda zai fara ganin wannan kwalliyar hawa sai ki.
To, ikon Allah.
To wai ba a nan ba muna nan ba na zo gurinka aka bugo min waya.
Eh,
Na ce an ki magana aka turo min da text. Aka ce ana nema na? In zo za a yi magana da ni?
gaskiya ne. Ka taɓa ganin ta ne?
Na fa santa. Na fa taɓa ba na je gidanta ba. Na ganta ta san ni na santa ido. Na kuma san muryarta. Kuma wannan muryar da na ji muryarta ce.
To,
To ya abin nan zai zama a haka ne dan Allah dan Annabi.
kaga hukuncin Allah. Abin da nake ta gaya maka. Kar a yi sake da al'amarin matan nan, gashi dai can ɗin ma da kake ta hari ita za ka je ka tarar. Don haka ina ganin a miƙa lamarin nan ga Allah, ba mu san me Allah ya ɓoye a ciki ba.
Kai. Ma'azu.
Sha ruwa dai hankali ya
Kai ana tambaya.
Kuma kaga ko babu komai dai burin da kake yi na ka tsaya da ƙafarka ka nemi abu da kanka, ba wai ko Shafa'atu ko wani ba ne maka hanya. Kaga dai kai ka jajirce ka bi hanyar da kanka kuma ka je inda abin yake. Ba wani magana a yi magori ko a ce an maka tsani. Ko?
An biyo ni ta can nan ah kai. Ba komai zan je kawai zan yi.
Shi ne kawai.
Haka Allah ya kaddara. Ha? Mu'azu.
Ka dai ƙoshi ko gari?
A goshi kam na goshi kam alhamdulillah.
Ai.
Amma wannan kwalliyar da kika yi to mijinki yana nan kika yi ya gani?
Wani mijina kuma bai gani ba, ai ba shi ya bani kuɗi ba Hajiya. Ke fa kika ban fa kuɗi ba. Hajiya ai ke kika ban kuɗi. Kuma ka gani an ci ai ba kyauta tukuici da kika ban na ga abubuwan da na siya in na zauna miki zaki ji daɗi. Shi yasa ni ba ma to ni ta yaya ma za a yi ma in fara nuna masa shi da ko ɗan kunna bai so mun ba.
Wai me yake damun ki ne? Me ya matsalar ki ne? Kin san darajar aure kuwa? Kin san mutuncin aure kuwa? Wato bai isa ki mishi kwalliya ba, sai ni ki min kwalliya ki kawo ni asuwa.
Ke kika ban kuɗi.
Wai kare da gudun layya. To na raba ki ni in ma ni ban baki komai ba, ba abin da na baki. Ba na son irin wannan abu, na gaya miki ba na so idan ni wa mutum abu a dinga nanata mun magana idan duk abin da na ya wuce ya wuce kenan. Ko me na ya wuce ya wuce. Kuma ina so in ga kina yi wa mijinki kwalliya sai ki ce ni kika wa kwalliya, akan me zaki min kwalliya?
Hajiya ya haƙuri. To ai ni na ga irin tunda ke kika ban kuɗin miki in zo in nuna miki abubuwan da na siya da kuɗin.
To in ce kin siya mishi wani abu shi mijin naki.
Jiya na siyo garin masara a gidan mudu ɗaya.
Garin masara ko? Shikenan. Na fahimci mijinki yana son yin aiki. Ba wai Aiki ne baya so ba. Bai gama tunanin ba ne? Har yanzu.
Wallahi Hajiya, na gaya miki taurin kan shi yawa gare shi. Taurin kai ga babu ya ishe shi, ga tsabar aƙida. Na fito masa babu ta ike, na rantsi da Allah Hajiya, in na gaya miki yadda na nake cashewa a gidan nan saboda maganar aikin nan. Har ce masa ne a samu aikin nan ni ma zan taya shi. Amma gaba ɗaya zuciyarsa shi wai ba haka ba, duk abin da nake hange ba haka yake gani ba.
Shi fa aikin nan ba dole ba ne. Ba sai kawo mutum faɗa ba. Ba ki iya lallaɓa shi ba ne? Ki lallaɓa bawan Allah nan.
Sai ka ce yaro Hajiya, kuma in lallaɓa shi ka ce wani ƙaramin abu.
Sai ki To ki rinka bugun shi.
Ha, ba zan babu bugu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ki wa kanki faɗa fa. Ki rinka sanin darajar mijinki fa. Kin ji ina ja miki kunne ko? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a. To fisbillahi ka zo ka tsaya nan gurin?
Sannu, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Oh, masha Allah. Ashe ka gane kenan.
Da yake ai lokacin da na nemi aikin da aka turo min cewar ana nema na, na aje lambar a cikin wayata.
Mm. Okay.
Kuma akwai lokacin da kika taɓa kira na, ita ma na aje lambar.
Mm. Allah.
To da na haɗa su sai na ga sun ba da sakamako guda, kuma na dai gane muryar gaskiya.
Mm. Allah sarki.
Eh, to kuma da yake dama na taɓa zuwa nan ɗin, shi sa da aka ce mun in zo gida na yi kawai na san nan ɗin ake nufi.
Mm. Allah.
Shi sa na to kai tsaye.
To, mu shiga daga ciki ko? Sai mu
Ina?
cikin gida mana.
To ai Hajiya na ga dai ba kamfani aka ce za a je ba?
To ai ni ce kamfanin, ni ce kuma nan. Ko ka je kamfanin dai ni ce zan maka interview. Saboda haka, saboda kai ɗan gida ne shi yasa na kira ka sai mu shiga gida na maka interview.
A'a Hajiya, gaskiya ko duba da shari'a ba a shiga cikin gida ba. Tunda dai dama magana ce ta kamfani, to ina ganin da ba a je kamfanin ba na zo nan, dama ko da na taɓa zuwa gidan dai a iya nan ɗin na tsaya.
Mm.
Ina ganin in dai magana ce ta interview, in ba a can ɗin za a yi ba to a yi min a nan, gaskiya ba zan iya shiga ciki ba.
To kana ji? Kana ji? Dama harka ce ta tuƙi tunda an ce kai tsohon direba ne, za ka rinƙa tuƙa ni kana kai ni unguwa. Kuma ni kaɗai shi ya sanya na ce to bari in ce ka zo gida. Sai in maka interview domin in tabbatar da ya tuƙin naka yake.
To alal haƙiƙa Hajiya, ni dai ban tsammaci abin haka ba. Tunanina ya sake canjawa saboda ni ga yanda na kalli abun. Kuma yanzu zuwan da na ji abin ya sake canjawa, ina ga za a ƙara bani dama in sake yin nazari in ɗan sake tunani kuma na yi shawara dai da inda ya kamata na yi kafin in ba da sakamako.
A'a, can ka ce za ka yi shawara, kuma yanzu ma ka ce shawara da ka zo.
Eh, ina ganin dai me hakan Hajiya, a yi haƙuri zan ɗan dai yi tunanin dai me ya kamata.
So ina ga tunda ba za ka shiga ba, bari in shiga daga cikin in ɗauko mana kujera sai in kawo maka lemo ko?
A'a ba komai, alhamdulillah, na gode. Ba komai. In dai da wani abu yanda muka yi ɗin dai daga baya ma magana insha Allah.
Ai shi kenan to. Na gode.
To za mu yi magana insha Allah. Assalamu alaikum.
Ba kyau. Ba kyau. Ba kyau.
Mu'azu, kamar baka gane me nake cewa.
Aini na rasa gane kai wai ina ka nufa ne garibu. Sai a toshe nan sai ka ɓullo nan. Hausawa suna wai dodo ɗaya ake watsa fa.
Duk dai abin nan kai duk fafutukar da ake fa aiki kake nema. Ya abu zai samu kuma ka rinƙa riƙonsa kai narkashi da shi.
Ma'azu, na fa gaya maka. Ni fa sha'anin matan nan nake jin tsoro. Aikin nan fa ba wai salin alin aiki ba ne. Yaya ni da na ciki takardu ake magana za a ɗauke ni aiki a kamfani, kawai in je mace ta ce min ita zan aiki ta kaɗai, daga ni sai ita. Kamar ka kasa gane ni.
To wai kai ƙaribu, aikin mace fan ƙarfin ka zai? Mace ya za ta yi da kai gandare ran ƙato. Ni ina ganin ka yi aiki iya abin da ka amfani, iya abin da za ka amfana.
Kai.
Wai ni in ma tambaye ka.
Eh, Allah ya sa na sani.
Zuwan da kai ɗin nan kuka tattauna.
Eh.
Ka tsaya ka bi ka ji kadin yaya naka aikin zai kasance a wajenta?
Yau ina zan tsaya? Ya ni kai ina gaya maka. Ya kamata a ce kiran nan da aka yi min a ce kamfanin na je. Ni ban ga kamfani ba sai mata ita kaɗai kwal a gida kuma ana magana in shiga ciki. Ya zan shiga?
To ba ita bace mai kamfani?
To ni ta ce mai kamfani nan kamfani ne? In shiga ciki ake magana, na ce ni ba zan shiga ciki ba matsayin magana, ni ban tsaya na ni gaskiya ban samu nutsuwa ba ne.
Au, yanzu kana nufin ba ma ka san kai yaya na wani irin aiki za ka yi, yaya nawa za a rinka biyan ka ba kenan?
Aiki an gaya min wanda zan yi a zahiri.
Eh.
Amma ban san nawa za a biya ni ba, mu kai ga haka ba.
A misali abin da nake nufi, za a rinka biyan ka ne gwargwadon aikin da kai ko kuma duk wata-wata za a rinka biyan ka?
Mazu, duka fa ba a kai ga nan ba. Ni fa yanda na riga na gama firgita ban ma tsaya na kai ga wannan abubuwan ba tukunna, ni saboda ni Allah Allah nake in fito in baro gidan nan.
Ai kaji, ai kaji.
Gaskiya nace mata bari na yi shawara.
Wallahi ƙaribu baka cin riba al'amari, baka cin riba zance. Ni abin da na so da ka je kuka yi wannan magana, ka lallaɓa ta ka ji adadin gwargwadon aikin ka za a rinka biyan ka ko kuma duk wata. Idan aka yi sa'a duk wata za ta rinka biyan ka. To ai kai maraba daga sashe wai kura da ta ga bakin jaki.
Hajiya. Wani kai in tambaye ki. Wai ya kuke da mai gidana ya zo kuwa?
Ya zo.
A to alhamdulillah. Ya kuka yi?
Mun yi magana. Ya ce shi bai san haka abin yake ba. So a bashi lokaci ya je ya shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce, wace irin lokaci kuma? Ni dai shi kenan so yake sai ya kashe ni tukunna hankalinsa zai kwanta. Dan girman Allah wannan wace irin lokaci kuma yake buƙata? Yin ta ake yi shawarwari, wallahi Hajiya ba zan ɓoye miki ba. Ba yi da kowa ranka ta sai ni kadai. Ni kaɗai ce da ni, ni kuma ba shawara yake da ni ba, sai wani lalataccen abokin shi figagge wanda wallahi wallahi Hajiya ya fi shi mutuwar zuciya. Da shi zai je ya yi shawara. Wannan wani irin rayuwa ce wannan? Yin abu ake yi yau gobe jibi jibi kaman cin kwan makauniya, na shiga uku na lalace. Hai.
Ni ina ga a bashi dama ya shawara. Kin san bai kamata aka ce za ka wa mutum dole ba ko? So maybe ko aikin ne baya so.
Tunda matan nan ka ce ba yawo take sosai ba, kullum iyalinka tana gidan. Kaga sai sanda za ta dan fita yawon ta ne za ka ɗauke ta a mota, shikenan kai ma bilis za ka rinka ci. Duk wata ka san kana da abin da za ka samu ka zo ka kula da matsalar gidanka. Da ai kaga da tuna an wuce gun. Amma kawai saboda gaggawa kai kamar wanda aka yo na ma ina ma.
Kai daɗin kawai kake hangowa baka hango haɗarin cikinsa. Ina ina na mami?
Ina ma ni na samu wannan sangar. Kai ƙaribu in ba za ka iya ba kai ni ba na iya tuƙin ba.
To shikenan. A ni in wannan ai sauƙi. In za ka yi shikenan tunda dai ai ba dai so take ta samu wanda zai tuka ta ba.
Eh.
To sai in kai ka.
To kwaron kwatsa zan yi.
In dai abin gaskiya ne sai in ce kai za ka yi. Ni gaskiya ba zan iya tuka katuwa ita kadai kullum a gida ba kowa daga ni sai ita ba, gaskiya ba muharrama ta ba akwai matsala. Ba ma yari duka ila la yari duka.
Ƙaribu.
Ni aka ce ka bar abin da zai saka kukan to iza wanda ba zai saka ka ba. Ni ji ne ina waswasi gaskiya zuciyata na.
To kai da ba zuwa za ka yi ka tare a gidan ba ƙaribu. Iyakacin ka fa tuƙi. Dan tuƙi ni abin zan tuƙa.
To ka tuka.
Abin da aka samu in ka sallaman duk wata sai in rinƙa warewa naka kasan.
Eh. Allah ma ya baka ka riƙa ka ci gaba ka je ka tuka, ni zan gaya mata. Zan yi bayani zan gaya Shafa'atu In ta koma ta gaya mata kai za ka yi.
Eh. A ka je da kanka mana kuma sai ka tura ta, haba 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 gari.
Kai da lallai sai ka kai ni.
To ya za ka tura, in ka tura Shafa'atu kuma ai lamari ya ƙara dagulewa, ni da bana so ta san kai da kanka.
Ma'azu kenan.
Yawwa.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
Bari zan dai addu'a insha Allah. In abubuwa sun kan kama na ga me ya kamata, amma yau kullum kai ga ana ga yaki, kai kana ga kura, kai kullum kai na ga maka sai kai wani tunanin kake ya daban.
Yawwa, ayi addu'a. Ni na fi so ka yin ƙari ba, amma in dai za ka yin kar a bi babu, dan Allah ni a tura ni. Ta tuƙa ta ina kwashe lissafi. Haba. Da wannan zaman banzan da nake shago fayo ba kaya, sai yanzu in wuni ina shan ƙura hanya. Da ran na sabulun da za ka yi wanka ma ya gagara.
A'a, wannan babu ma maganin nan, wallahi tallahi sai yayi aikin nan, na rantse da girman Allah Hajiya. Ko mushe yake haɗiya wallahi sai yayi aikin nan akan me? Ni yake so ya cuta? Wallahi Hajiya sai yayi aikin nan ba zai taɓa yiwu ba. Wallahi na rantse da Allah sai yayi aikin nan. Wannan wani irin fitina ce wannan. Haba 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 haba.
Ba wani abu, kar ki damu.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri kin ji.
A'a. Kar ki damu kawai, ba just ni ba na son ga an takura ma kowa ne.
A'a, a'a Hajiya, a'a babu maganar matsintawa. Talaka ne fa, neman abin da za mu ci yake yi fa, kuma sannan ya zauna ya ce wai talaka shi ke wa mai kuɗi iko. Ni ban taɓa ji ba a tarihin duniya ma, ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji ba. Amma a ce miji nan nawa mugun taurin zuciya garai. Ana ce maka gashi hanyar da zaka tsira da mutuncinka ya ce ba haka ba. Hajiya, in Allah ki haƙuri kin ji Hajiya.
Ba damuwa.
To. Bari in je to Hajiya.
Ko za ki tafi?
Zai to. In ban je na masa magana ba Hajiya, ni na gaji yi nake yi nake Hajiya.
To a dai rinƙa bin abun a hankali.
To Hajiya.
Ni ina ganin kamar shi ne maslaha. Saboda garajen ma dai ba shi da wani ma fa'ida, kawai dai mu dai bi a hankali ko?
Hajiya, babu maganar bi a hankali, maganar amincewa ce kawai, ya amince kawai shikenan. A yi abin nan. Za mu ta zama haka ne, shi ana ce mai ga hanyar samu yana ba haka ba. Haba.
To Allah ya sa mu dace.
To Hajiya, sai mun yi waya.
To shi kenan, ki gaida gida.
Zai zo, don Allah ki yi haƙuri.
Ba damuwa, ki gaida gida, na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wallahi sauri nake wai in dan haɗa maka abin da zaka samu ka ci.
A to ai ni kuma sauri nake fita zan yi nema. Kin ga rana tana yi.
Yanzu da Allah abinci fa nake haɗa maka. Wainar fulawa ne mana.
To banda abinci, wai na fulawa abinci ce?
Abinci ce mana.
Yanzu sai a ci wai na fulawa a ƙoshi?
Sosai ma kuwa.
To kin ga a'a da na ci in na dawo na ci, yanzu sauri nake gaskiya saboda so nake fa in kukkulla al'amura. Kin san in muka zauna da ƙaribu kullum shawarwarin mu ya za a yi a ƙulla nan a haɗa nan yadda abubuwa za su daidaita. To in taƙaice miki akwai wata harka da take shirin faɗowa. Shi ƙaribu na ga yana ta shirin ya saki ya yi sake na dafe, ya yi saki na dafe ko ake cewa ko?
Dan Allah.
To don haka ni yanzu na ce masa na ɗana tarko. Da ya ga ba zai iya ba ni ya tura ni. Eh ni kawai zan haye aikin.
Ya tura ka.
To da in zauna haka fa.
Kaga irin ta ko? Shi yana ƙoƙarin guduwa, kai kana ƙoƙarin shiga.
Ba gane na ga irin ta ba. Hauwa baki san.
Ni ban tsaya. Na zo ne dama mi da wajewa. Kana jina ko baka jina? Daga yau a cikin gidan nan ba za ka ƙara cin abinci na ba. Kana jina? Middin in har ba za ka je ka nemi sana'a ba. Dan na gaji da ciyar da ƙato a cikin gidan nan, ba zai yiwu a ce sai dai ka wuni min a gida daga safe har dare ba abin da kake yi, ni ko bayan awanni ina ta faman zirga-zirgar cikin kicin ina maka girki kana ci kana tashi. To ban ga zan iya ba. Ka tashi ka je ka nemi kuɗi. Kana so ka zubar min da mutunci. Matan nan tana ganin girma na, tana ganin kima na. Na tashi ta ce min ga abin arziki, na tashi na kawo maka, amma wai kai ka kalle ka bakka da shi ban da shi, amma wai kake cewa a jira za ka yi tunani.
To mutuwar zuciyata ba ta kai irin taka ba, in ba za ka tashi ka nema ba ka ƙara gaba.
In dai da abinci ne, na yafi. Insha Allah sai in ƙudiri niyyar yin azumi irin na Annabi Dauda. In yi azumi yau gobe in sha ruwa, ya fi min sauƙi.
Ikon Allah. Me ka ce? Kai azumi irin na Annabi Dauda? Ina za ka iya? Ai wallahi kul ina maka gargaɗi don wallahi in ka fara cikin sati na biyu za ka sheƙe. Cikin sati na biyu sheƙewa za ka yi. Don haka in za ka zage dantse ka tafi gareji tasha inda gardawan mazaje ke ɗauko buhuhunan shinkafa, ke ɗauko buhuhunan siminti. Ka je ka yi aiki ka ciyar da matanka. Ba wai ka zo ka zauna a gida kana tafi kana Allah ya ce, Allah ya ce, Allah kullum magana kenan, Allah ya ce, Allah ya ce. Tashi ka nema ka ci da ni inda ka auro ƴar takwas takwas ka san ko dole ka nemo kuɗi.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
To, a. Wane irin duk harkan da ta zo faɗawa za ka yi?
Harka in dai ba mara kyau bace a wani yin ta zan.
A dai duba dai kafin a shiga dai.
Abin da za a yi yanzu, ni wannan wainar gaskiya ba zan samu lokacin cin ta ba. Na fi so in je in ji labarin cin na bin ƙaribu yaya aka ƙarki. Harkan nan ta faɗa. Ke bari in faɗa miki. Ki faɗa min me da me da me kike da ƙara'in su wanda kika daɗe baki ci ba. Tun yanzu in sa su a list. Dan da harka ta faɗa. Ki fara gyagijewa.
Ka ji mai gida da wata zance. Tun kafin a samu aikin.
Ai ni ji nake a raina har ma na samu.
Shafa'atu, duk wannan abin da kike mana na lura ba wai dan kare mutunci na kike ba, a'a, kina ne dan kare mutuncin matar da kike fin ganin kima tafiye da kowa a duniya saboda tana baki kuɗi.
Kul, ai ni tafi da mutunci a wajena. Ai me baka shine naka.
Yanzu tafi ni mutunci.
Kwarai ko, ai me baka shege ne. A'a.
To alhamdulillah ala zalika, tun da gashi a gaba na kika zage ta.
A'a, a'a, kar ka min sharri kuma. Kai maganar ka kenan, matsalar ka kenan, kar ka min sharri. Yaushe na zage ta? Yabo na mata.
Zakin ta kike mana gashi na ci?
Fa nufi nake yi mai baka zakakurin mai mutunci ne. Ta ya za ka ce na zage ta?
Shikenan. Tunda haka ne, kina so ne kada mutuncin ke bare a idanta.
Kwarai kuwa.
To ni gaskiyar magana kin fi kowa sanin abin da yasa a baya dai sana'ata kenan. Ina direba na aure ki kuma na zo na samu matsala a cikin wannan sana'ar. Wannan yasa har yanzu nake jin tsoron in ci gaba da yi. Duk da dai fafutukar da nake ta yi duk ta hakan ce. Amma tun daga abokina Mu'azu shi yana so yanda na iya mota kai iya mota shi ke kai shi a bashi aiki.
Ai Hauwa ba a wuri da sanyin jiki.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
To shikenan zan haɗa dan Allah mun ka dawo da sauri.
Da ki faɗin me ko sai ya dawo dai ya faɗa min abin da yake so.
A sai ka dawo ina dalili ni ban ga an samu aikin ba kuma a zo ana tambaya ta wata zance ga zance ba matsala Allah dai ya ba da sa'a.
To yanzu Hauwa abin da za a yi, amin ya Allah. Ai akan ɗan yi ciniki ko? Sama sama.
Sosai ma sosai.
Yawwa ta. Ok sosai ma ba sama sama ba. Masha Allah to yanzu 100 za ki samu mun da Allah.
Ciniki kuwa ai Allah ya dafa. Ban gane ba 100 zan samu maka.
Eh ₦100 mana.
Me za ka yi da ita?
Ah Hauwa ban da abinci tunda sana'a ta kan kama ko ɗan lemu in karɓa a waje in ɗan fara ta da koma da an daɗe ba a haɗu ba.
Daga farawar tawa in baka 100.
Ai ba karya jarin zan ba yanzu dai a saman 100 nan. Eh.
Haka dai za ka ce dama ku maza da kun zo neman abu gun mata kun dinga ƙaryaye-ƙaryaye murya kenan.
A'a Hauwa kar ki damu ai kuma ni haba Hauwa. Daga neman 100 kuma sai cibi ya zama ƙari. Ke dai ɗaukan 100.
A'a, to shikenan. Bara in je in ɗauko maka.
Yawwa.
Ka fa dawo da sauri.
A'a ba ki da damuwa.
Shikenan.
Ho! Je in ji ƙariba kuma ya za mu ƙarke. Allah sa harkar nan ta faɗa.
Ma'azu, wannan figaggen mutumin da yake tafi gaba ɗaya rayuwarsa ta duniya karkatakaf a cikin tunani yake? In zai yi awa 10 yanzu kana masa magana hankalinsa ba a cikin ƙwaƙwalwarsa take ba. Yana nan yana tunani. Shine zan je in ɗauka in kai ta ɗauki ƙatuwar motar ta na dukiya na miliyoyin naira a danƙa masa ya je ya jefa ta a cikin rami. Ni za ka haka, ni za ka cuta? Ni? A ina?
Fata na gari lamiri biyar Allah.
Oho!
Ba haka nake nufi ba.
Hasashe da garin ma na da kyau.
To a dai riƙa faɗan alkhairi. Faɗi kula khairan auliyan su mutu haka aka ce. Ko ku faɗi alkhairi ko ku shiru.
Haka.
Eh, dole fa sai na dinga gaya miki gaskiya.
A to ba bakin gaba ne?
Eh, gaskiya ne to shikenan.
A to.
Allah ya baki ikon ɗauka wata rana ina sa rai. Insha Allah za ki yi laushi. Za ki fahimci abin da nake nufi.
Ban gane ba.
Eh, ina fatan Allah ya ganar da ke.
Amin.
Yanzu dai in kin koma ni dai yanzu gaskiya ban ji a raina zan iya tuƙa ta ba. Eh, amma Mu'azu zai yi. Yanda na iya mota shi ma ya iya. Zai tuƙa ta ni kuma ina nan ina fafutukar wani aiki insha Allah.
Ka daina min maganar Ma'azu. Ka daina min maganar ta dan Allah dan Annabi ka daina min maganar sa. Ƙasa ne ka riga ka watsa min a ido. To sai in ga me za ka dinga sayarwa ka zo ka bani abinci. Mu zauna yunwa ya kashe mu da ni da kai. Yunwa ya kashe mu da ni da kai.
Ki yi haƙuri. In Allah ya da ba sana'a ba ce za a yi.
Direba?
Kar ki damu. Abin da nake so da ke yanzu ki nemo wa Mu'azin ni kuma zan nemo wani abu insha Allah kar ki damu.
To.
Ki ce mata Mu'azin zai yi ni kuma zan miki albashir ni ma insha Allah za ki ji ni ma abin da zan yi a kwanan nan. Tunda dai shine dai babban matsala ta da ke sana'a ko zan yi insha Allah.
Zan yi tunani. Sai na auna na gani.
To ba komai na gode. Gwara in kwantar da kai inda za ki samu masa aiki ni alhamdulillah. Wata ran ni ma sai labari. Allah ka ba mu wasu. Na karfa mana asiri duniya da lahira.
Hajiya, dama na zo ne in ƙara baki haƙuri akan mijina. Hajiya dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wallahi mijina shekin taurin kai gare shi. Nayi na yi na yi na yi abu ya gagara. Ni karan kaina har na gaji. Kin ga dama ne miki alƙawarin taso shi zan yi a gaba in kawo shi har gaban ki ya baki haƙuri kuma sannan ya amince da aiki. To amma Hajiya,
Kin ga bai kamata ki rinƙa zuwa min da fazancen mijinki haka ba kai tsaye. Bana so kuma bana jin daɗi. So ya kamata a bar shi a bashi dama ya zauna ya nazari. Yana da dama da zai zauna ya yi tunani har iya sadda ya ga dama.
Hajiya, babu wani tunani, ina ƙara maimaita miki Hajiya, babu wani tunani ga mai buƙata. Buƙata fa yake Hajiya, kike bin shi da shi. Amma kuma har sai an jira kuma kayi tunani in ban da san zuciya irin taurin kai irin na talaka. Haba Hajiya, ba za ki gane ba ne. Matsala gare shi. Matsala, matsanancin matsala. Ba za ki yasa na ce ba za ki fahimci ina nake dosa ba.
To wai mecece matsalar shi bayan rashin sana'a?
Wallahi matsala ce kawai ta taurin kai. Mijina ni tun kan in aure shi yana da riƙon amana, yana da son jama'a, mutum ne na kirki, akwai addini. Duk inda amana yake duk ƙanƙantarsa Allah ya ɗora masa wannan riƙe ta. Mutum ne mai kirki wallahi. Duk unguwarmu ina ji ko ina kika ɓalla sai kin ji yabansa ake yi. Ni ma shi yasa nake ƙaunar mijina da wannan. Duk wani abin da zai kawo ɓacin rai ko saɓani ko wani abu da zai kawo na wani magana haka wallahi gudun sa yake. Mutumin ne na kirki. Ni kawai matsala na da shi taurin kai da nacewa akan abu ƙwallin ƙwalli jallin jal shine damuwa na da shi. Amma wallahi wallahi a'a, mijina mutumin kirki ne wallahi. Akwai riƙon amana.
Wannan ba matsala ba ce. Ina ga a bashi dama kamar yadda ya nema. So ya yanke shawara duk yadda ya faɗa.
Ki san me matsalarsa kuma? Matsalar wannan laujajjen abokin nashi da na gaya miki. Yana nan zuciyarsa ta fi tasa mutuwa. Yanzu wai ce min yake yi a ɗauki aikin shi ya haƙura. Ka gaba taurin kai irin na talaka bai da shi ba. Amma wai ya haƙura a ɗauka a ba wancan abokin nashi. Wannan wani irin magana ne, ba ka da shi kai baka ƙoshi ba kana ƙoƙarin ba wani Hajiya.
Ha. To ya za a yi a ba abokin shi aiki?
To
Shi ma abin da ya sa na yadda zan ba shi aiki saboda na san shi, kin mun kwatancen shi da halayensa na gari, kuma na amince da na gan shi, na gamsu da halayensa da duk kika ayyano min, na gani na amince da shi, saboda haka shi yasa na amince zan ba shi aiki. Amma ya za in ɗauki aiki in ba wa mutumin da ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban san daga ina ya zo ba?
gaskiya Hajiya.
Ai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, bai yiwuwa.
A dai sake tunani gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Ai Hajiya dole ki gan mu tare.
Ba zai yiwu ba.
Zan kawo shi.
Ba damuwa insha Allah sai ku zo.
Ta Allah.
Ya ba shi dama duk lokacin da ya ga dama ya ga zai iya zuwa. So kawai yana iya zuwa. Kar ki damu, ni dai ba zan ba mutumin da ban sani ba aiki gaskiya, shi din ma saboda na yarda da hankalin shi. Idan ya gama tunanin insha Allah sai a wannan.
To Hajiya.
Ya laɗifu. Gani da an ce da zaman banza an rarrage wannan ina na tsaya ne yau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, ba kyau.
To ya labari?
Alhamdulillah.
Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, ya gida, ya kwanan iyalin?
To alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Gashi ana ta sha.
Ni ina ta jira ka fito ma in ji wai yaya aka yi, ya aka yi ne, ina aka kwana, ina za a tashi.
To. Ba matsala, na yi wa ita Shafa'atu magana, na ce ta je ta same ta. Tunda ka san abin namu biyu ne, dama muka tashi ni in yau nan ne ita ce can. To kuma na san nisan nan ya fi nisan gidan ita Hajiya Rahama ɗin. Yanzu na san tuni ma tana can tana gidan, kuma na gaya mata cewar kana da buƙata. Saboda haka da zarar ta sanar da ita abin da ta ce kawai, in Allah ya yarda daga nan da ya zuwa gobe komai zai kankama, kaga shikenan. In ta ce maka fita gobe ka fara aiki sai ka je ka fara.
Amma gaskiya dai ni Ƙaribu baka kyauta min ba wallahi.
To me laifi a ciki banda abinka, me kuma ne?
To ya za ka kai fa muka yi magana nan da kai. Matan nan ba baƙuwarka ba ce, kana da lambarta. Ka san gidanta, kuna magana da ita baki da baki. In ce ka je ka same ta kai mata bayani kuma sai ka bi da ni ta kan tsani. Yanzu fa Shafa'atin nan fa ka san yadda zaman ku yake da ita, kuma Sai ta je fa ta dagula al'amarin. A zo ta bare gaba ɗaya mai biyu babu.
Na fa gaya maka, ni dukkanin abin da nake wasu wasi a kansa ba na son in shige wa kaina. Idan Allah ya tabbatar da abin nan yayi wushi kenan, tunda dai ba dai cewa tana so a tuka ta ba, ta samu wanda zai riƙa tuka ta, ina san kai ba zalimi ba ne. Tuki ne kawai zaka ka biya ka, shikenan. Ni ina da wasu wasi, kai ka je ka yi.
Gaskiya ni dai ƙaribu dole in damu. Saboda kai namiji ne, ka san kalmomin da zaka je mata da su. Kuma tsara ta ne ka tsara ta ta amince a yi sabgar nan.
Duk ba na abin damuwa ba ne. Shi sa ni kawai nake ganin wannan ɗin ba wani abu ba ne. Kuma in ma ba wannan ba, lokacin da nake neman aiki ita a intanet ɗin da nake ta lalube-lalube, akwai kamfanonuwa da na gani da dama. Ganin sunan ita Rahaman nake jin cewar to za a iya dacewa nan, shine sai na tsaya nan. Amma bayan nan ga wasu nan, ga wani Alhaji Express, su ma kamfani ne sosai da suke safara, suna ɗaukan mutane daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Za ka je a Najeriya ba inda ba su kai ka ba. Kuma in ma a jihar Kano ne inda kake so za ka kan Abuja ne, in Kaduna ne, in waye duk ana yi. To su ma zan neme su. Kaga wannan na san hankali na kwance, sai dai a taɓo na a ce da ni in zo na abu ko ba ni da mota. Za su bani aiki, su bani fasinjan je in kai in samu kariya ta, ba wai in dinga tuka mace katuwa guda ɗaya ba.
Kai, Karibu kenan, kana tufka kana warwarewa. Ka ƙi tuƙa hajiya saboda mace ce, kuma za ka je ka karɓi tuƙin hatsin bara.
Kamar ya?
To kana magana kamfani, su fa ba kama da yaƙinin wanda za ka ɗauka. Kawai kai aikin ka direba, yau a ce je ka ɗauko cinyere, gobe a ce ɗauko wa take da suna, ga su nan dai bai rabe za ka ɗauka, in yamuri ne, bahaushe ne, wasu tumɓur ma suke.
Allah ya kiyaye, ai ko ba zan ɗauki tuɓaɓɓe ba. Ya zan ga mutum tumburin ɗauke shi? Allah ya kiyaye, ba me wannan irin shirme ne, ya zan ɗauki aiki haka?
To ya za ka yi tunda aikin kamfani kake?
A ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ba
Wallahi in gaya mutum ya zo haka za ka ɗauke shi. Ba yaro, ba tsoho, ba budurwa, ba bazawara, ba mata aure, kai kowane irin nau'in mutum ɗauka za ka.
To wannan dai da sauƙi tunda dai na san daga yanda al'amarin ya kasance, kawai dai in ɗauke su ne ajiye su ne zuwan tafi, amma ba wannan zaman dindindin din ba.
Kai dai kawai Allah ya kyauta, amma dai ni ina ganin wannan aikin na gun hajiya kawai dai Musa gegeduwa kake so ka bani.
So ka kwantar da hankalinka, wannan duk ba na abu ba ne, duk sai kaga in ma can din bata yi ba nan din duk sai a ba za a daidaita. Fata na gari lamiri.
To, Allah fidda ya daga rogo.
To amin amin.
Amma dai ni na fahimta dai ma kake kawai kai mana biyu biyu. Ba nan ba can.
Ba matsala, ba matsala insha Allah. Ba matsala insha Allah.
Allah sa mu ji alheri.
Amin ya Allah. Ya rabbal alamin.
Yanzu ina ganin tun da ka zo akwai fa inda nake so mu je. Kai nake jira dama ka zo. An yi wani rashi nan baya maƙotanmu. Da kuma tun da aka yi rashin ba mu leƙa musu ta'aziyya ba.
To sai ajiya.
Inda maƙota ne ya kamata mu je mu ɗan jajanta.
Ba damuwa.
Bari in gani, in bari in ɗauko.
Hajiya.
Shafa'atu,
Na'am.
wani tunani ne ya sake zo min. Ina tunanin kamar mijinki yana tsoron tuƙin nan ne. So zan buɗe shaguna, provisions. Ina ganin kamar idan zai amince, to sai ya zo sai in bashi ko ɗaya daga ciki.
Hajiya? Shago kuma?
Eh.
Wayyo Allah na daɗi. Wayyo Allah.
Wato Shafa'atu, maganar amanan nan da kike faɗa ta tsaya min a rai.
Na'am. Eh.
Kin gane?
Eh.
A wannan zamanin Shafa'atu, irin mazaje irin mijinki wahala ne da su, wanda matansu ne ke yabansu, suna faɗin kalar amanarsu.
Gaskiya.
Ina ganin ki masa tayi, maybe zai amince.
Wani irin tayi in dai ba shi umarni. Masa tayi kuma yaka ce wata wani hajar saidawa. Ni kan dama Hajiya. Akwai abin da nake so in tambaye ki da daɗewa wallahi.
Menene?
In ka gidan nan ƙato. Ci ba. Ko ina amma Hajiya hakan nan kike kwana kike tashi a ciki ke ko tsoro ma ba kya ji.
Shafa'atu kenan.
Ina jin tsoron aure ne. Kin san dai ni ba budurwa ba ce.
Na sani.
Tsoron maza nake ji, shi yasa na kasa yin aure. Na kwammace mu gara in zama na ni kaɗai, ba na jin tsoron komai.
Ke ke tsoron maza, Hajiya? Me zai saki ji tsoron maza? To.
Shi yasa idan kina magana akan mijinki sai abin ya dinga bani mamaki, saboda irin su ne mazajen da wasu suka rasa har suke jin tsoron aure. Amma ke gaba ɗaya kin same shi, kin kasa riƙe shi da kyau.
Ban gane me kike nufi ba.
Kina wasa da shi, kina mishi riƙon sakainar kashi. So, ki je mishi dai da wannan magana. Da abin da ya faru. Ki gaida gida, ki kula.
To shi kenan, Hajiya.
Na gode Shafa'atu.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zura haka.
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur, kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa, shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da saƙo ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka mun sakwara ake a daren nan.